Ai tun da ma a farko farko ma mun karanta waɗannan hadisai na cewa dukan wanda 'ya'yansa biyu suka mutu suna ƙanana, wanda za su ceci iyayensu, ko ba haka ba? Da wanda ireni mata ya kula da tarbiyyarsu, ya yi musu aure, har 'yan uwanka mata, wanda za su yi ceto ranar kiyama. Amma ta a lokacin maganar da muke yi, ka bi Allah. In fa baka bi Ubangiji ba, wancan daman ba abin da za ka samu. Kenan damar za ta yi amfani ne a lokacin da kai ma ka bi Ubangiji. Rana ne jansa, tsurarsa, tunda Allah ce wakshau yawman, ku ji tsoron wani yini. Wallahi abin tsoro ne. Ku ji tsoron yinin, to abin tsoro ne. To a wannan ranan da masifu zai yawa a yinin, akwai tashin hankali. Yawan yaji alwuldana shi ba, yaro furfura ma zai yi. Yau a ce maka an haifi jariri ya yi furfura, ka san masifa ne. Ko a yanzu kaga, a yanzu da muke kwatanta, aka ga ɗan shekara 37 kansa ya buge da furfura, haka da an ce ta goge shi duniya, an ji jiki. Yaro yau aka haifa ya furfura, wannan yinin kenan. Mai ciki ta haife, wannan yini ya isa ya zamanto akwai fitina. To kana da waɗanda za su cece ka, ka yi aiki na ƙwarai, kana zuwa su ja hannunka, ga mahaifinmu kamar yadda yake, su shiga da kai aljanna, saboda wannan, saboda wannan. Hankalinka kwance,